Yaushe zan mutu?
Ya yi shaidan zir. Wannan matan da ka ɗauka a keke NAPEP ɗinka, kana gani kamar za su shekara nawa? Don mu a yadda muka samu labari, kamar ita wanda ta ɗauko ta Shekara 20, ita wanda aka ɗauko ɗin ba ta fi shekara 10 sha wani abu ba.
A yallaɓai, ita kanta tsohuwar aƙalla ta shekara 70. Ita kuma yarinya za ta kai shekara 25 da wani abu ma. Saboda har yanzu ba zan taɓa manta fuskar yarinya na lokacin tana naƙuda ba. Allah Allah nake irin tafiyar da ne kafin kai ta asibiti ma na ƙosa an ja su ka a samu matsala da ita. Amma da aka yi ta asibiti ta samu wannan matsala.
Daga ina ka ɗauko su? Malali ko?
A'a, daga Badarawa ne.
Eto, da alamun kai ne. Saboda duka tambayoyin da ne maka na maka su a baibai ne. Saboda in ba kai ba ne, ba za ka faɗi yadda abin yake ba. So abin da nake so da kai yanzu shine ka ba mu labari yadda ya faru daga farko har zuwa asibitin da dukkan abin da idanunka ya gane maka, kunnenka ya jiye maka.
Insha Allah duk abin da kuke so zan ba ku haɗin kai in Allah ya da koma me zan yi shi.
Za ka iya ko?
Insha Allah. Insha Allah.
Take over. Ina so.
Abin da ka faɗa a nan shi za ka je ka bayyana a kotu.
Ai yallaɓai, ni irin wannan damar nake jira. Tabbas yallaɓai, ni zan ba ku haɗin kai duk abin da kuke tunani insha Allah ni zan je kotun da kaina, ba ma sai an kai ni ba, zan kai in ba da shaida gaskiyar abin da na sani akan wayannan mutane saboda an zalunce su. Dan aka yi shiru to lallai za a ci gaba da yi wa yaran talakawa irin wannan abu. A ce shikenan baka da kuɗi shikenan kai ba za a kai wulakantacce ne a irin mutane.
Ina sauraron ka.
Yallaɓai, duk irin gudunmawar da kuke son baku zan baku. A shirye nake da kome in yi domin ƙwato ma wa'innan mutane hakkinsu a kotu.
Ka tabbata?
Zan je kotun ni da kaina. Duk wani irin abin da kuke so ni zan je ba da shaida. Ni na ɗauke su da hannuna kamar yadda na faɗa.
Akwai wata rayuwa bayan
Ni kan ina mijin Mubina?
Ba ku gaskata ba.
Allah baya barin wani dan wani. Bayan kasancewar ta marainiya a sanadiyar rasa iyayenta, shine dalilin dawowanta wurina. Ya ce a wurina, kuma sannan ta zama surika. A sanadiyar faɗawa soyayyen da ta yi da ɗana wato Ahmad, wato har ya kai su ga aure. Ya ce mai tarbiyya da kuma hazaƙa.
Yawwa inna.
Lallai kina son yayan nan naki sosai.
Inna, ina kyautata zaton yadda nake son yaya Ahmad ya fi ji da ni fiye da yadda nake ji da shi.
Wato wa'innan yaran kun ɗauke ni gwaggon ku ko?
A'a inna, ba fa haka ba ne.
To Allah dai ya tabbatar da alheri.
Amin inna.
Au, tun ban dare ba kika amsa?
Inna, alkhairi fa kika ce. Ni kuma gani nake duniya da kiyama abin da muke nema kenan.
Haka ne dama, ai alheri ma abin so ne.
Saboda addu'ar ki a gare mu ita ce tafi mana komai a wannan duniyar.
Lalle wannan yarinya da kin yi karatu sosai, da kin yi aikin lauya ko 'yar jarida.
Kai, inna?
Ne mana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Jamila, yau ke ce a gidan namu?
Wallahi ko Umma ni ce, ina wuni?
Lafiya kalau. Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau wallahi Umma.
Yawwa.
Ah, Umma na ce ya Ahmad yana nan?
Eh yana nan. Ya dan zaga, ki dan jira shi.
Wace mara kunyar ce take bibiyan yaya Amadu? Me zaki mai da kike bibiyan shi har cikin gida?
Na zo ne in sace shi, sa'annan in saka shi a cikin jakata. Daga ƙarshe kuma in wuce in tafi da shi. Tunda har shi yaya Ahmad ɗin Kuɗi ne.
Ina so ki sani, Yaya Ahmadu ba kuɗi ba ne, sannan ya fi lu'ulu'u da zinari daraja, shi yasa yake firgita 'yan mata irin ki firgitattu suke biyo shi a cikin gida.
Ai ke ce babbar firgitacciya wacce baki san inda yake miki ciwo ba. Haka kawai daga na zo neman shi sai ki fara min wani tijara, kin san me ya kawo ni? Bara ki tsaya ki ji ribar zance ba?
Wai me ke damun ku ne haka? Me ke faruwa ne? Yawa Ahmadu, gara da ka fito. Tunda kai namiji ne kila sa ji tsoron ka.
Wai me haka ne? Wai me ke faruwa ne?
Wannan mara kunyan ce, wai ta biyo ka har cikin gida.
Ke, ni ce mara kunya? Lallai yarinyar nan. Ya Ahmad, ni babu abin da ya haɗa ni da ita. Kawai akan na zo wajenka shine ta fara mun wannan tijara.
Idan an zo waje na laifi ne?
Ya Ahmadu, ba fa ka santa ba ne.
Tsaya, ba na son jin wannan shirman naku. Mu bi na shiga daga ciki.
Aya Ahmad, bata yarinya ce. Kuma na san tana so ta ji abin da ya kawo ni. To ki tsaya ki ji. Dama ga abin da ya kawo ni nan. Gashi.
Na gode.
Bana buƙatar godiyanka ya Ahmad. Amma sai dai in gode miki da irin abin da kika mun. Umma, ni zan koma.
Mun gode Jamila. Allah saka da alheri.
Amin Umma, na gode.
Mun gode.
Sai an jima.
Don Allah kai haƙuri Yaya Ahmad.
Ni baki bin laifin komai ba. Amma ina son ki sani kin aikata kuskure har guda uku. Na farko zargi, na biyu yanke hukunci, na uku yanke hukunci ba tare da hujjoji ba. Yanzu tsaya, idan ke ce Jamila ta miki haka zaki ji daɗi?
Haka ne ya Ahmad. Ni karin kaina ba yin kaina ba ne. Ban san lokacin da na aikata mata hakan ba. Wallahi abin da na sani shine kawai a duk lokacin da na ga wata mace na neman ta kusance ka ko ta ga murmushinka, sai in ji zuciyata tana tafarfasa.
Malam, ina son in je gidan Bara'u in yi barka kuma sannan in masu jaji.
Ashe daman baki je ba?
Malam, ai ba zan fita ba tare da izinin ka ba.
Wannan gaskiya ne, Allah muke albarka.
Amin malam.
Dawo lafiya.
To mun gode malam. Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Baba?
Ha?
Na wuni.
Lafiya lau.
Na Ne na wuni.
Lafiya.
Lafiya kalau. Ka fito kenan?
Wallahi.
To Allah sa a dace.
Amin amin.
A dawo lafiya.
To.
Allah ya tsare.
Zan fita.
Baka ji ba.
Okay.
In za ka dawo, ka biya gidan Tabawa, ka an so min magani ka zo min da shi.
Eh. To shi.
Allah ya tsare. A dawo lafiya.
Sai na dawo.
Allah ba da sa'a. Allah ya tsare. Malam, ko ka fahimci wani abu da ke faruwa a cikin gidan nan?
Kamar me yake faruwa?
Tsakanin wannan yaron da wannan yarinya.
Eh, na fahimci wani abu. Allah sa abin da muke zato alkhairi ne.
To abin malam.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin.
Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah wanda ya halata kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabudin nasara, haƙuri mabudin arziki, tsoron Allah mabudin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka ƙara riko da hannayenmu cikin sutura da albarka managarciya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin kayayyakin sakawa da sauran kayayyakin kwalliya na mata masu daraja da matuƙar kyau gaban sha'awa da kuma nuna ƙasaita a duniyar ado da kwalliya. Eh, shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Wohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanan Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Menene?
Dan Allah ki bani in yi bacci ne.
Shagwababbiya. Ni ma na fi son ki baccin ai. Yi bacci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
assalam.
An wata mu bina.
Sannu da zuwa. Ka dawo?
Lafiya lau wallahi na dawo. Da fatan dai gidan lafiya ne ko?
Komai lafiya lau.
Sannan ina.
Ni ko ba zan ansa ba domin na yi fushi. Sai yanzu ka gani?
Haba inna. Dan Allah ki haƙuri. Idan har kika yi fushi da mu, ya ke so mu da rayuwar mu?
Inna.
Na'am.
Fiyayyen halitta ki haƙuri.
Sallallahu
alaihi duniyan nan ba mu da kamar ki a duk duniyar nan.
To shikenan komai ya wuce. In ma kun mun laifi na yafi. Allah muku albarka. Allah ya haɗa min kawunan ku ya zaunar da ku lafiya.
Amin inna.
Yawwa inna.
Na'am.
Gashi. Wannan naki ne.
To.
Eh, dole in na ta haƙura.
Ye, na gode.
Sai kuma
Au, au, Allah amfana, Allah ƙara buɗi.
Hadda ni?
Ye? Ka Allah ya saka da alheri.
Alhaji, duk nawa ne? Ai amma na gode.
Amma lalle za a ɗau kwalliya a gurin nan. Allah saka da alheri. Allah ya albarka.
Allah ya ƙara buɗe.
Allah ƙara buɗi.
Abin da ya sa muka tara ku a nan, ina son mu san meye a tsakaninku.
Malam na magana amma ba wanda ya ce da shi komai.
Eh, da.
Dakata, ya isa, na san karatun kurma. Ke kuma fa?
To.
To na fahimce ku, ku tashi ku tafi. Ko sana?
Ka bani fa.
Wannan ɗan menene wai? Da ni ban taɓa cin ƙwai mai daɗin wannan ba.
Ai ko zan gaya ma inna.
Me ki ce mata?
Ka ce baka taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba.
Wasa da ke yi. Amma in tambaye ki mana. Shi ƙwan nan kar ki ce fa santi nake yi. Da me da me kika sa ƙwan nan?
Santin ne dai. Amma shi kan ƙwai me za a sa mai?
Dan ni tun da nake cin ƙwai a wajen inna taɓa cin mai daɗi.
Da Allah ka sa in shaƙi.
Je ki gani waye.
Ni? Gaskiya ba zan iya fita ba. Kunya nake ji in na kawai ta ganni na fito.
Kunyan me? Ni ne fita zan yi me a ciki?
To ka fara fita sai in biyo ka a baya tunda kai ne namiji.
A'a. Ki fara fita, kin ga ke ce mace.
Ina cikin damuwa, na rasa ya zan maka bayani. Wallahi mijina ya kisa baki a wannan kes ɗin.
Kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah yadda Allah ya ɗan da ke duk yadda zan yi sai na yi ƙoƙarin na fitar da 'ya'yan nan. Insha Allah. Akan talaka, akan ƴar talaka, akan talaka, akan ƴar talaka.
Wallahi jiya ban yi bacci ba Alhaji, saboda tashin hankali da damuwa da nake ciki. Wai in je in kwanta akan gado in yi bacci, ƴata tana can tana kwance a ƙasa?
Ke da kika san darajar ƴa kenan, da kika san darajar haihuwa, da kika san wahalar da kika sha kika haifi ƴarki, ke kenan. Ke kenan da kika san darajar abin da kika haifa. Allah ya miki albarka. Ya ma za ka haifi ɗanka a cikinka ka ce ba ka son sa? Wace irin rayuwa ce wannan? Akan wani ɗan talaka, akan wani talaka, akan wani talaka, akan wani talaka, akan wani talaka, talaka wanda bai san kansa ba.
Malam Iliya, shin ka shirya yi wa kotu bayani ko a maida ka wajen 'yan sanda?
Wallahi tallahi ranke daɗe, na rantse da Allah iya gaskiya ta na faɗa miki.
Har yanzu jami'an 'yan sanda na da sauran aiki akan Iliya, domin ya ƙi wa kotu bayani.
Ranke daɗe, ki taimaka mun. Dan Allah dan Annabi kar a maida ni gurinsu.
Kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Iliya har izuwa ranar da gaskiya za ta yi halinta. Kotu tana buƙatar Badar Abubakar da ya fito gabanta ya ba da shaida. Amma kafin sannan, ko lauyan waɗanda ake tuhuma yana da abin faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, a halin yanzu ba ni da abin da zan faɗa a yanzu. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Kotu tana neman Badaru da ya fito gabanta ya ba da shaida.
Ya mai girma mai shari'a, tare muka shigo wannan kotu da ni da Badaru, sai dai ban sani ba ko akwai wani uzuri da ya sa shi ya fita.
Kotu ta ba jami'an tsaro dama da su binciki Iliya kuma su tabbatar da sun gabatar da musabbabin abin da ya yi sanadiyar mutuwar Mubina a zama na gaba.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta ɗage wannan shari'a zuwa nan gaba domin mu samu damar gudanar da bincike akan rashin zuwan Inspector Halima, domin har yanzu ba a samu wayarta ba.
Sakamakon rashin bayyanan jami'an 'yan sanda a kotu da wasu kuma hujjoji da kotu take buƙata, wannan kotu ta ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa 3 ga watan Afrilun da za mu shiga.
Ha, tun jiya nake neman wayarka, wayar a kashe. Lafiya kuwa? A'a. Wai har yanzu ba su ba kuɗin ba? A to ya kamata a je a samu alkali. Ka zo ka same ni, let's say in kana da chance yau. Da manta da ki da Allah, buɗe gate ɗin da Allah. Ka gane ko? Inda case irin wannan ne ba.
Yaushe zan mutu? Ya kamata in mutu?
A ina zan mutu?
Me yasa zan mutu? Ya kamata na mutu.
Ta mutu fa kace.
Ƙarya ne.
Jama'a bismillah ku. Baya. Baya.
Ku dakata.
Bayan ta mutu.
Alfarma ɗaya nake nema a gurin. Dan Allah ku taimaka. To. Ku ban ɗora ta a ƙirjinta.
Malam saurara. Wannan ai renin hankali ne da cin mutunci. Ya ta budurwa ce. Waye ɗaura mata auren?
Bawan Allah waye ma kai tukun?
Ni ne mijinta.
Dan Allah ka tashi ka fita daga gidan nan. Wannan wani irin hauka ne.
Ba dai akan tsohuwa ba ne, gashi nan ta mutu ka huta. Sai ka je ka sai gumba ka yi sadaka.
Muna buƙatar gawarta a kowane irin yanayi.
A yi mai da ita?
Wai yana so a samu da sababbin hotunanta.
Na rantse da Allah idan baka tafi ba sai na To me kika zo yi?
Na muku sallama?
Ni za ka yanka?
Kabarin zaka raka ni?
Kabari kuma?
To bara ka ji buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin kangararru irinka.
Ta haife shi. Kin ga ta tafi gida da certificate biyu kenan.
A ƙarshe dai ita Aisha ta rasu.
What?
Yes sir.
Ina gawarta?
Ba mu yi tunanin.
Get out of my office! Ka tabbatar ba za a damun nan ba sai an kama gawata.
Wallahi ba zai yiwu.
Ƙarya ne wallahi Allah.
Kaga.
In ka ce za ka yi gadanci, abokanai na zan raba goron gayyata. Mu loda muku jakuna ku koma ba kaya.
Wai duk mai ta aikata ma yarinyar nan da ake tunanin za a tono gawarta.
Me kake so a kawo maka, abinci ko nama ko kuma shayin atayi da kake zuwa kake sha a sallari a unguwarsu abokinka na jin?
Ka daina damuwa sai ka san abin da ya shuɗe. Muddin sanin abin ba zai haifar da alkhairi ba.
A lokacin da nake raye ya kamata in amsa duk wata tambaya da za a so in amsa ta bayan na mutu.
Wallahi sai ki rasa ranki.
Yanzu dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. A'a.
Ba inda zaki.
Jama'a, kin ga biyawa Allah, kin ga mutumin nan zai ci mutunci na.
Kin ga. Zo ki zauna. Babu wanda zai taimaka miki nan. Lemon da kika sha akwai guba a ciki.
Inna lillahi.
Bayan ta mutu a Zinariya Hausa TV duk ranar Juma'a ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad.
Shikenan.
Ƙarya ne miki ɗazu, yanzu kika sa kanki gubar.
Dan Allah. Me kake so da ni?
Yawwa. Yanzu za mu yi magana da ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Bangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni.
Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Kamaru in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama.